Sallallahu alaihi wasallam yadda ya ce ba yaƙi ya zo yi ba, to sun yadda ba yaƙin za a yi ba, amma suna so a yi sulhu. Sulhun da za a yi, za a ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam dokoki ne guda huɗu. Idan ya yadda sai a yi sulhu. Manzo Allah ya ce babu laifi, ina ji. Suka ce doka ta farko shine a wannan shekarar da ka zo ka aikin umara a yanzu, yau din wannan shekarar ba za ka yi umara ba. Annabi ya ce na ji na yadda. Ya za a yi? Suka ce Annabi za ka koma ne. Ina? A garin Madina. Manzo Allah ya ce na ji babu komai, za mu koma. Wannan ita ce doka ta farko ta zalunci da aka wa Annabi. Doka ta biyu sai aka ce kuma tsakaninmu da kai za a ajiye yaƙi, babu yaƙi tsakaninmu da kai sai an yi shekara 10. Da kada ka yadda ka kawo mana hari, mu ma ba za mu kai maka hari ba, kada ka tsokane mu, ba za mu tsokane ka ba. Tsorata suka yi, babu yaƙi sai bayan shekara 10. Manzo Allah ya ce shikenan, na ji na yadda. Abu na uku, dukkan wanda ya so ya shiga cikin tawagarka to an ba shi dama cikin ƙabilun Larabawa ya shiga. Wanda ya zo shiga cikin tawagar mu cikin ƙabilun Larabawa an ba shi dama ya shiga, da haka ba za ka wa kowa dole ba. Daga nan garin Makka har zuwa garin Madina, ƙauyuka ƙanana da ke wannan tsakanin ba wanda yanzu dole sai ya bi ka. Da haka suna da dama su ƙi binka, su shiga ƙarƙashin abin nan fahimtar mu da tsarin mu, kuma ba za ka musu dole ba. Saboda su san manzo Allah ya riga ya kama duk garuruwan da ke tsakanin Makka zuwa Madina. Annabi ya ce kada su yadda su munafurce shi, in suka munafurce shi zai yaƙe su. Wannan abin suka warware. Annabi ya ce babu komai, na yadda. Abu na huɗu, suka ce duk wanda ya musulunta a cikin kafirai ya zo wajenka, za ka sa a ɗauko shi daga garin Madina a kawo mana shi garin Makka mu azabtar da shi. Sannan duk wanda kuma ya yi ridda ya bar musulunci ya zo wajenmu garin Makka, za mu riƙe abinmu. Annabi ya ce.